Kwankwasiya, muna godiya ga Allah, an kafa ta akan ginshiki na gaskiya.
Kai kuban kiɗan dodo. Yara na ce kuban kiɗan dodo.
Baba kai suke so.
Kwankwaso firgita sigar dado.
Baba kai suke so.
Ruwa ka wuce sa'an kwando.
Baba kai suke so.
Sai maza su zama kamar indo. Ga dodo uban gidan dodo.
Baba kai suke so.
Kwankwasiya na Abba jan zaki.
Baba kai suke so.
Ina sarki Sanusi hamshaki.
Baba kai suke so.
Sarki cikin dawa zaki.
Baba kai suke so.
Sarki huɗu baya sarkin mu.
Baba kai suke so.
Kwankwaso yanzu kai ake tsoro.
Baba kai suke so.
Cinye gari mu je zuwa toro.
Baba kai suke so.
Tashi ka ba mahaukata tsoro.
Baba kai suke so.
Mama ka tashi masu baccin nan.
Baba kai suke so.
Ya sace dalar mu an gane.
Baba kai suke so.
Kai a miƙa wa kotu.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri domin dan mu kawo muku wannan shiri a wannan farfajiyar wuri da kuke gani inda aka rantsar da Abba Gida Gida a jihar Kanon Dabo. A lokacin da ake rantsar da shi, za ku ga al'umma kala daban-daban ta ko'ina. A kusan duk kowace gwamnati idan za ta hau akan yi fareti, amma a wannan lokaci jami'an tsaro sun yi yunkurin yin fareti amma ya gagara. Kusan hilin inda ka duba dan mutum ne dandazo, kuma mutane a ko'ina bullowa suke domin ganin yadda za a yi a shi mai girma Right Honorable Abba Gida Gida a karrama shi kuma a kaddamar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, kowa da kowa ya yi ciro kai ciro kai. A halin yanzu ana jiran ƙarshen wato gabatarwa ta shi zababben gwamna Abba Gida Gida a wannan lokaci. An kun lura, ni kaina sharkaf nike da zuha. Za ku ga cewa mutane zube a ƙasa, jami'an tsaro, security kala daban-daban, za ku gani jami'an jarida da kuma mutanen gari dukansu suna suma a wannan wuri domin cicibar jama'a da kuma rana da ake yi a wannan lokaci. Ku kasance da mu domin ganin me zai wakana a wannan farfajiyar filin wasa na stadium na Sani Abacha da ke birnin Kanon Dabo, domin ganin wannan kaddamarwa da kuma wato hukunci na zababben gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, kamar yadda kuke gani a jam'iyyar NNPP. Ku kasance da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, ku ga dukkanin abin da za mu kawo muku a farfajiyar wannan wuri. A can inda za ku ji mutane na ihu, za ku ga matasa ne har ma sun karya rumfar da shi mai girma zababben gwamna yake jawabi. A tsabar so ne ta ko ina za ku gani a cicibar jama'a, ga kuma jami'an tsaro nan sun yi radi cewa idan an samu lokaci su gabatar da faredin ban girma ga zababben gwamna. Sun sa ceremonial dress, wato a kaya na ado na sarki, domin su ba da gudunmuwarsu a kan faredi, amma abin ya cimma tura. Amma ku kasance da mu domin ganin yadda wannan abu zai gabata a wannan wuri na Sani Abacha Stadium da ke birnin Kanon Dabo. Ku kasance da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV. Muna tare da su Haruna Akaraɗa, wanda kuma kun san jajirtacce ne a wannan gidan talabijin, da kuma wato cikakken memba, wato Mustapha Muhammad Mustapha da ke ba da gudunmuwa, da Hamida da kuma Sha'aban da kuma Khalid a duk a wannan farfajiya, tare da babban DG na wannan gida na talabijin na wato Hausa Bakwai TV.
Kamar yadda kuke gani, wannan ciyaman ne na fati na jam'iyyar NNPP, Garba Bichi, yake wato magana domin a gyara wuri domin a fara wannan gagarumin rantsuwa da ake ma Abba Gida Gida a garin Kanon Dabo a tarayyar Najeriya. Kamar yadda kuke gani, a jama'a da dama, ɗimbin al'umma ko ta ina, ga su nan fululu a ko ina.
To influence my official conduct or my official decisions. That I will do to the best of my ability, preserve, protect, and defend
Karrama shi kuma a kaddamar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, kowa da kowa ya yi ciro kai ciro kai. A halin yanzu ana jiran ƙarshen wato gabatarwa ta shi zababben Gwamna Abba Gida Gida a wannan lokaci. Za ku ga cewa mutane zube a ƙasa, jami'an tsaro da security kala daban-daban, za ku gani jami'an jarida da kuma mutanen gari, dukansu suna suma a wannan wuri domin cicibar jama'a da kuma rana da ake yi a wannan lokaci.
Kano State and the
Maganar Kano ake zance an gama. Maganar Kano muke ba wata anjima. A yau akwai
Gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, kamar yadda kuke gani a jam'iyyar NNPP. Ku kasance da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, ku ga dukkanin abin da za mu kawo muku a farfajiyar wannan wuri. A can inda za ku ji mutane na ihu, za ku ga matasa ne har ma sun karya rumfar da shi mai girma zababben gwamna yake jawabi. A tsabar so ne ta ko ina za ku gani a cicibar jama'a, ga kuma jami'an tsaro nan sun yi ready cewa idan an samu lokaci su gabatar da faredin ban girma ga zababben gwamna. Sun sa ceremonial dress, wato a kaya na ado na sarki, domin su ba da gudunmuwarsu a kan faredi, amma abin ya cimma tura. Amma ku kasance da mu domin ganin yadda wannan abu zai gabata a wannan wuri na Sani Abacha Stadium da ke birnin Kanon Dabo. A wannan farfajiyar filin wasa na stadium na Sani Abacha da ke birnin Kanon Dabo, domin ganin wannan kaddamarwa da kuma wato hukunci na zababben gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida, kamar yadda kuke gani a jam'iyyar NNPP.
Sai na Abba jan zaki. Ina sarki Sanusi hamshaki. Haka. Sarki cikin dawa zaki. Sarki huɗu baya sarkin mu. Kwankwaso yanzu kai ake tsoro. Cinye gari mu je zuwa toro.
To masu kallon mu, har yanzu muna cikin wannan shiri, za mu zanta da sarkin askar sarkin Kano domin mu ji ta bakinsa musamman ga wannan babbar rana. Lokacin da ake wato rantsar da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Gida Gida, domin jin ta bakin al'ummar gari domin mu ji me za su ce game da wannan babbar rana.
Alhamdulillahi, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana mai cike da al'ajabi, mai cike da ban mamaki, mai cike da ƙudura. Wato cikin ƙudurar Allah Maɗaukakin Sarki, yau Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna ikonsa da isassa da martabarsa da komai nasa ne, kuma dama haka yake, komai a hannunsa yake. Wanda ya manta da Allah sai ya sha wahala, ya kuka, ya rasa inda zai kama. Amma wanda ya bar wa Allah lamarinsa, ya riko da Allah cikin lamarin Allah, to sai ya zauna lafiya kuma ya cimma biyan buƙata. Yau gashi Allah ya baiwa wato mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abba, mulki ko jagorancin jihar Kano. Wannan rana ce ta farin ciki, rana ce a bar so, rana ce a bar ƙauna, kuma mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana. Ta isa ishara, ta isa misali, ta isa mutum ibar wa Allah al'amarinsa. Su kuma waɗanda Allah bai baiwa ba, Allah ya ba su dangana, Allah ya ba su dangana. Shi kuma Allah ya fitar da shi kunyar jama'a. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare dukkanin abin da zai ji kunyar jama'a, Allah ya masa jagoranci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan abu da aka yi a jihar Kano ya zama mana alheri.
To menene kiranka ga dukkanin wanda ya yi takarkaru ya ci nasara musamman ga wannan tafiya sabuwa?
Alhamdulillahi, waɗanda suka yi nasara ga takarkaru su ji tsoron Allah kuma su kula da abin da ya faru a baya. Muna jin maganganu iri-iri kafin wannan rana. Yau gashi al'umma sun ji maganganu iri-iri. Kai, babban abin duba shine yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Saboda haka yau an rufe shafin tsohon gwamna, an buɗe shafin sabon gwamna. Kamar yadda shi ma a baya haka aka yi, shi ma nan gaba haka za a yi. Saboda haka dukkanin 'yan takarkaru su yi ƙoƙari su duba Allah, kada su dinga bin soye-soyen zuciyarsu da kuma mai da siyasa baƙar gaba da fituna da dukkanin abin da zai haifar wa al'ummar jiha Ko ma ƙasa fitina. Shi shugaba, abin da aka san shugaba da shi shine shi ya fi kowa cancantar wanzar da zaman lafiya.
Ina Sarki Sanusi hamshaki. Haka. Sarki cikin dawa zaki. Sarki huɗu baya sarkin mu. Kwankwaso yanzu kai ake tsoro. Ci gari mu je zuwa toro.
Alhaji Munir Sanusi Bayero, wanda shine ɗan Baram a jihar Kano, wanda kuma babban basarake ne kuma mai faɗi a ji musamman a nahiyar Najeriya. To ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin gagarumin taro da aka yi a birnin Kanon Dabo a wannan rana, musamman na wato rantsuwa da aka yi na gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba. Za mu so mu ji nasabi da irin wakilci da kai na Mai Martaba Sanusi. Za mu so mu ji me ka gani ga idanunka musamman ga al'ummar jihar Kano.
To, na farko dai na zo a wakilin Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, kuma zuwan da na yi, na zo ne wajen don in wakilci 'yan uwana. Abin da nake nufi kuma in zo don in taya su murna, 'yan uwana ne dukkaninsu, da gwamnan da mataimakin gwamnan, duk 'yan uwa ne a wajena. 'Yan uwa cewar duk daga gidan Dabo suke, Sulluɓawa ne dukkaninsu.
Allahu Akbar.
Kuma wannan shine abu na farko da muka taɓa samu a cikin Sulluɓawa. A ce wani ya shigo cikin gwamnati ya kai ga gwamna na jiha.
Na jiha.
Abu ne na alfahari a wajenmu gaba ɗaya, Sulluɓawa.
Ikon Allah.
Saboda haka kuma a ce shi ma mataimakinsa a ce Basulluɓe. Saboda haka kaga ai abu ne na alfahari a wajenmu. To shi ne.
To na mu so mu ji dangantakar ku da limamin Kano Zahraddeen, ya dangantaka take?
Ai ba da dangantaka da shi. Halifa ne ke da dangantaka da shi. Eh, Halifa Muhammadu Sanusi. Shi ne ta wajen mahaifiyarsa yake da dangantaka da limamin Kano.
Masha Allah. To a wannan taro da aka yi, me ka gane ma idanunka?
Wannan taro da aka yi, dama ai na san za a yi haka. Taron ya kai inda ya kai wanda kowa ya riga ya san taron da yake. In ka dubi irin ƙuri'ar da shi Abba suka samu, daga wannan ƙuri'ar ma kawai ya isa ka san cewa za a yi irin wannan taron. Kuma saboda kyakkyawan mu'amalarsa da jama'a, daga shi har mataimakinsa suna da kyakkyawar mu'amala da jama'a. Saboda haka kasancewar mu'amalarsa da mutane, ba za ka yi mamaki ba in ka ga an yi wannan taron. Kuma kasancewarsa daga inda ya fito, kuma kasancewarsa da zama da shi da shugaban NNPP ɗin, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kowa ya san shi da karamci shi ma. So ba za ka yi mamaki ba irin wannan ba. Ba za ka yi mamaki ba. Eh, ban yi mamaki ba taron da na gani.
To a nan mun so mu ji kiranka musamman ga 'yan siyasa da kuma sarakuna da ke nahiyar Najeriya gaba ɗaya da kuma su kansu 'yan asalin jihar Kano.
To, sarakuna dai iyayenmu ne. Da duk inda muke iyayenmu ne sarakuna. Saboda haka kira da zan yi ga dukkaninmu shine cewar mu riƙe al'adarmu, mu kuma riƙe mutuncinmu. Dan da mutuncinmu aka san mu, da al'adunmu aka san mu. In har za mu riƙe wannan, to ina tabbatar maka cewar ba za mu ringa samun raini ba daga wajen 'yan siyasa ba da sauran jama'a ba. So mutuncin shine na farko akan ƙa'ida. Sannan kuma su kuma jama'a da zan kira, zan fara ma kira ma na farko akan shi kansa gwamna ɗin da aka rantsar yau.
Da shi, na'am.
Eh, shi ya san daga gidan da ya fito, ya san waye shi. Duk wanda ya fito daga wannan gidan ba a zaton zai ba da kunya.
Ko kaka. Saboda haka mun san cewa ba zai ba mu kunya ba, kwata-kwata ba zai ba mu kunya ba. Mataimakinsa ba zai ba mu kunya ba, saboda mun san daga gidan da ya fito shi ma, da tarbiyya, da sanin girman na gaba, da kuma yin abu tsakani da Allah, wanda duk mun san su da wannan. Ba za su yi abu don tsoro ba ko don wani abu ba. To daɗin irin wannan kenan, in ka yi ba su ba wai kuɗi ne zai kai su ba. Saboda sun san iyayenmu da kakanninmu ba akan kuɗi suka dawwama ba, akan mutunci suka tsaya. Saboda haka su kullum suna duban wannan mutuncin. So na san za su ringa suna duban cewar yaya kakanninmu suka yi a da. Su ba magana ce ta kuɗi ba. Yanzu siyasa da abun nan ya zama abin duniya, kuɗi ne ake ta hankoro, a samu wannan, a samu wannan. Baka san inda za ka yi ba, baka san sanda za ka mutu ba. Abin da duk iyayenmu suka sani shine su mutuncinsu suka sani. Mutuncinsu shine kare haƙƙin talaka. To in ku za su kare haƙƙin talaka, ba za ka samu wani matsala ba a rayuwarka ba. Saboda haka shi Abba da shi Comrade, na riga na tabbatar cewa za su kare mutuncin, kuma za su dubi gidan nan, za su dubi cewa daga inda na fito, na san daga inda na fito. Saboda kasancewar na san daga inda na fito, ba zan yi abu wanda yake zai zo gidan nan a ringa cewa yayi kaza, yayi kaza ba. Kakanninmu kullum muke duba. Saboda haka na tabbatar za ka ga canji akan wannan abu. Kuma daɗin daɗawa shine da akwai jagoranci. Shi na san cewar ɗan uwanmu Abba mai ɗaukan shawara ne. Kuma zai bi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, na sani sosai, ya ɗauki shawarwari daga wajensa. Saboda ya ga abin da ya yi a baya, ya ga ci gaban da aka samu a baya.
Domin an ce da na gaba ake gane
Shi ne ai abin da, saboda haka ya yi aiki da shi, ya ga waye shi, ya ga irin ci gaban da ya kawo Kano. So kasancewar ya ga abubuwan da ya kawo Kano, ai ba zai wasa ba shi ma kan wannan ba. Kuma na tabbatar shi ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai bar shi ya ga kawai ya tafi haka ba. Dole zai ringa yana nuna masa hanya. To wannan hanyar ita ce za ta kai shi insha Allah ga gaci. Amma in Allah ya so za ku ga canji a wannan abu nan, wannan harkar gwamnati.
To baya ga shi kan shi zaɓaɓɓen gwamna da ka baiwa shawara da kuma muƙarrabansa, za mu so mu ji menene kiranka da al'umma, musamman a yanzu ko ina ka bi majalisu da wasu wurare na taro, za ka ji maganganu ake na wannan rantsuwa. Duniya duka, kusan Najeriya, ba inda ba a maganar jihar Kano, domin ita ce ta fice wajen ganin cewa ta canja wata jam'iyya wadda ba ita ke mulki ba.
Eh to, wannan kan magana kai mai kyau kan wannan. Dalilin da yasa nace kai magana mai kyau, saboda jam'iyyar da da take kai, take mulki, sun yi nasu, amma dai akwai inda kowa yake da kurakuransa a ciki. So ni ina ganin cewar a cikin kurakuran nasu, shi Abba zai duba, ya duba ya ga me zai gyara a ciki. Kuma ina kira ga al'umma da su jira kuma su yi haƙuri. Kar ka ce wai a'a, yanzu yanzun nan kake so ka ga abubuwa.
Ka ai garaje ke.
Ba a garaje. In kai garaje ba za ka ga komai ba. Amma ni na tabbatar a rashin garajensu, in dai aka tsaya dai aka bi a hankali, na tabbatar abin da za su fara dubawa, ni dai abin da nake yaƙini, saboda na ga wancan gwamnatin ta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso abin da ya fara yi.
Kwankwasiya, muna godiya ga Allah, an kafa ta a kan ginshiki na gaskiya